Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sasalati ga Annabi alaihi salatu wassalam, ɗan uwa musulmai, barkanmu da sake dawowa a karatu littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, wanda a yau muna daren 27 ga watan Jumada al-Akhira, hijira tana da shekara 1444, daidai da 19 ga watan 1 miladiya 2023. Idan ba manta ba, muna cikin babul haid, babin da malai ya kulla wanda yake bayani game da al'ada da jinin mata, wanda wannan kuma shine darasinmu na 20 daidai insha Allah. Za mu tashi a hadisin Aisha radiyallahu anha, amma za mu ɗan sake maimaita hadisin da ya gabaci wannan, wanda shine hadisi na Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Mali cewa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an karɓo daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shine Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, annahu qala, Abu Sa'id ne ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa. Wanda wannan hadisi, kamar yadda ya gabata a gare mu, hadisi ne wanda yake asalin shi mai tsawo. Annabi alaihi salatu wassalam a cikin shi yayi bayani ne game da cewa ya leƙa ya ga wuta, ya ga cewa mafi yawan 'yan wuta mata ne. Amma sai aka samu wata daga cikin mata ta tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, wanda take a wurin a lokacin da Annabi bayanin, take cewa me yasa mata ne suka yi kowa yawa a wuta? Annabi yake yi illoli guda biyu alaihi salatu wassalam. Mata suna butulce ma mazansu, sannan suna yawaita tsinuwa. Sannan sai Annabi yake cewa bai ga waɗanda suke min naqisati aqlin, wanda suke da tawaya ta hankali da kuma tawaya ta addini, wanda suke iya gallabar namiji su rinjaye shi, namijin da yake mai kaihin hankali wanda baya da sakaci kamar mata. To shi ne sai wannan matar ta tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, take cewa miye ma'anar mata suna da tawaya ta hankali da kuma tawaya ta addini? To tawayar ta hankali ita ce ba a idan aka zo karɓan shaidu mace ɗaya, namiji a matsayin mace biyu yake. Da haka idan aka samu namiji ɗaya sai a kawo mace biyu. Sannan a babin addini, tawayar da ke ga mata, sai Annabi alaihi salatu wassalam yake ce musu, alaysat idha hadatil mar'a, shin mace bata kasance ba idan tana jinin al'ada, lam tusalli, ba za ta yi sallah ba, wa lam tasum, kun ba za ta yi azumi ba. Malam Ibn Hajar ya ce muttafaqun alaihi fi hadithin tawil. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun yi ittifaki akan shi a cikin hadisi wanda yake hadisi ne mai tsawo. A cikin wannan hadisi din, abin da yasa Ibn Hajar ya kawo shi a wannan babin domin nuni ne da ishara zuwa ga ababen da bai halatta ba ga mace lokacin take jinin al'ada ta aikata. Ƙa'idar malamai kuma, da mai jinin al'ada da mai jinin biki, dokokinsu da hukunce-hukuncensu guda ɗaya ne, ba su da bambanci. Kina idan mace na jinin al'ada baya halatta ta yi ibada wadda ake sharɗanta ma tsalki, kamar azumi ko kuma kamar sallah. Kamar yadda baya halatta gare ta ta ɗauki alƙur'ani mai girma, kamar yadda bayani ya gabata, haka mace mai jinin biki ita ma. Haka kuma abin da ya shafi ɓangaren kwanciya ta aure, babu alaƙa ta jima'i tsakanin mace da mijinta a lokacin da take yin al'ada ko kuma lokacin da take cikin jini na jinin biki. To wannan shi abin da ya sa Ibn Hajar ya kawo wannan hadisi. Sannan bayan shi sai ya kawo hadisin Aisha radiyallahu anha, wadda take cewa lamma ji'na Sarifa hibtu. Suna balaguro da Annabi alaihi salatu wassalam, an hito za a je aikin hajji. Aisha take cewa lokacin da suka zo wurin da ake kira Sarif, sai jinin al'ada ya zo mata. Wanda sauran asalin kissar hadisin kamar yadda yake a Bukhari da Muslim, suka yi to aikin hajji ne aka zo Sarif, Aisha sai jinin al'ada ya zo mata har tana kuka. Annabi alaihi salatu wassalam ya tambaye ta ko al'adarta ta zo, ta ce mishi eh. Ya ce mata wannan ba abun damuwa ba ne, shay'un katabahu Allahu ala banati Adam. Al'ada wani abu ne wanda Allah ya dora shi akan mata ɗin Adam. To a lokacin sai Annabi alaihi salatu wassalam yake ce mata if'ali ma yaf'alu al-hajj, duk da jinin al'adar ki ya zo, ki je ki duk abin da mai aikin hajji yake aikatawa. Ghaira Allah taqufi bil baiti, in banda ba za ki dawafin ɗakin Ka'aba hatta tatuhuri, har sai kin tsarkaka. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi. Malaji shi ma fi hadithin tawil, a cikin hadisi mai tsawo. Wannan sai nuna cewa idan mace tana aikin hajji ta ɗauki haramar umara ko kuma harama ta aikin hajji, to idan al'ada ta zo mata, al'adar nan ba za ta hana ta ci gaba da ayyukanta na hajji ba, ba za ta hana ta ba ci gaba da ayyuka na umara ba, sai dai ba za ta yi ɗawafi ba. Ba za ta yi ba ɗawafi. Haka ko da jinin biki ne ga mace, wanda wannan shi ma ya faru a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda yake hadisin Asma, a hadisin Asma wadda ana tahe a cikin wannan tahiyar ta aikin hajji, Asma ta ayyu. To kenan idan mace tana da jinin al'ada ko jinin biki tana so ta yi aikin hajji ko umara, abin da za ta yi a nan shine za ta yi wanka domin kimtsawa da tanadin wannan haramar aikin hajji ko kuma wannan harama ta aikin umara. Kenan kaga waɗannan ibadun guda biyu suna daga cikin ababen da jinin al'ada bai lalata su. Idan tana da haramar umara ko hajji, dan jini ya zo ta ba a ce aikinta ya lalace. Sannan kuma nan Ibn Hajar ya kawo wannan hadisi don ya tabbatar da cewa idan mace tana da jinin al'ada ko kuma jinin aihuwa, bai hana ta zikiri da sauran ibadun da ba a sharɗanta musu tsarki. Yanzu idan mutum yana aikin hajji, babu kushuku yana karanta addu'o'i, yana yin zikirai, mahajjaci ko mai yin umara yana karanta Qur'ani da sauransu. To kenan ga gini kan wannan, idan mai tana jinin al'ada ko tana jinin biki, ba a hana ta yin azkar. Idan tana buƙatar yin azkarus sabah, addu'o'i da ake yi na sahiya ko kuma na marice, ko addu'o'i da ake idan aka zo shiga kwana, ko an tashi daga kwana, ko za a shiga makewaya, ko za a hita makewaya, wannan duk ba a hana mai al'ada ta yi wannan. Jinin al'ada ne ko jinin biki. Haka tilawa da karatun Qur'ani. Muna zancen tilawa, ba zancen ɗaukar Qur'anin ba, zancen tilawa, abin da ta hardace ta rinka karanta tana muraja'a, wannan ba laifi ba ne, tana jinin al'ada ko tana da jinin biki. Haka idan Qur'ani ne wanda yake electronic, irin wannan wanda ake na waya da sauransu, wannan mun sha bayanin cewa ba laifi mace na iya ɗaukar shi don baya da hukuncin Qur'ani rubutacce a cikin takarda. To sannan kuma wannan hadisi din na daga cikin hukunce-hukuncen da yake karantarwa cewa idan mutum bai da tsarki bai dawafi, wanda wannan matsala ce tsakanin fuqaha wanda suke tattaunawa, shin mutum yana iya yin dawafi ba tare da yana da arwalla ba, ko kuwa ko babu arwalla zai? Wannan hadisin da ya nuna cewa mace mai al'ada ba ta dawafi. Kina a ciki ana hararo cewa dawafi yana buƙatar me? Yana buƙatar at-tahara, yana buƙatar tsarki. Yace wa an Mu'adh ibn Jabal, an karɓo daga Mu'adh dan Jabal radiyallahu anhu, annahu sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Mu'adh ibn Jabal ya tambaye annabi alaihi salatu wassalam, yake cewa ma yahillu lirrajuli min imra'atihi wa hiya ha'id, menene abin da ya halatta ga mace, ga namiji, min imra'atihi, daga matar shi, wa hiya ha'id, lokacin take jinin al'ada.
Faqala, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma fawqal izari, abin da yake saman zananta. Al-izar kamar yadda ya zo a hadisai a Bukhari da Muslim da sauransu cewa annabi alaihi salatu wassalam idan ɗaya daga cikin matan shi tana al'ada, ya gance ta ɗaura zani wanda zai kama daga cibiya zuwa gwiwa, wanda wannan idan mace mijinta yana so su yi cuɗanya ko su yi wasa ko sauransu tana jinin al'ada, to sai ta ɗaura izari. To abin da yake saman izarin nan, kinan abin da ya sama da cibiyarta har yayi kai, da abin da ya yi gwiwa zuwa ƙasa, da kuma saman izarin, to wannan an halatta ma namiji yayi wannan. Wanda idan ka bibiyi nassoshi na shari'a da suka zo, idan mutum matar shi tana al'ada ko tana jinin biki, yanayinsu bai huce ɗaya daga cikin guda uku. Yanayi na farko shine ɓangaren kwanciya ta aure, jima'i, saduwa, shi wannan kan qat'an haramun ne a shar'anci. Wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. A wannan aya Allah ya nuna cewa lokacin da mata suke jinin al'ada kada a kusance su hatta ya tuhurna, sai sun tsalkaka daga jinin. In ma sun tsarkaka daga jinin ba za a kusance su sai sun yi wanka. Shine fa iza tatahharna fatuhunna min haythu amarakumullah. Kenan saduwa tsakanin mata da miji lokacin take jinin al'ada ko jinin biki, wannan haramun ne. Wannan na ɗaya kenan. Wannan da ittifaƙin malaman musulunci. Duk wanda ake lura da maganar su daga cikin malaman musulunci sun yi ittifaki kan wannan, babu matsala game da wannan. Hali na biyu shine shi kuma abin da an halatta shi shi ma ittifaqan, shine duk abin da yake saman cibiya yayi sama ko gwiwa yayi ƙasa, da abin da yake saman izari, abin da ya shahi runguma, kwanciya a gado ɗaya, lulluɓa a mayafi ɗaya, abin da ya shahi sumbatar juna, rungumar juna, wasanni da ababen da yake faruwa tsakanin namiji da matar shi. Shi ma wannan ittifaqan malaman musulunci sun ittifaki kan halaccin shi, babu saɓani kan wannan. Amma inda sabanin yake shine a wannan hadisi kun ga ya ce ma fawqal iza, abin da yake saman izari. Duk da nan ya ce rawahu Abu Dawud wa da'afahu, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, Abu Dawud ya ce hadisi ne da'ifi. Taban riwayar Mu'adh ibn Jabal da'ifi ya ce, amma hadisi din yana da wasu hanyoyi na daban, ta hanyar wasu sahabbai na daban, wanda ya zo hadisi ne sahihun li ghairi. Inda tattaunawar take, idan ta daura, idan tana al'ada daga cibiyarta zuwa gwiwarta, abin da yake ƙasan izari ya halatta ga namiji ko bai halatta ba? Banda jima'i ba, ba wazancin jima'i ake ba, kamar cinyoyinta misali, wasa da cinyoyinta da abin da ya kama da haka a lokacin take jinin al'ada. Akwai malaman da suke cewa tunda annabi ya ce ma fawqal izar, abin da yake saman izari shi ya halatta gare ka lokacin take al'ada, kenan ma tahtahu haram, abin da yake kasan shi haramun. Malaman da suke cewa ma tahtahu ma ya halatta in dai ba jima'i ba ne, suka ce ma fawqal izar da annabi ya ce abin da yake saman izari, abin da yake nuhi da ma tahat kinaya ce ga jima'i. Shi jima'in ne yake nuhi ya haramta, ba wai abin da ba jima'in ba. Suka ce saboda me? Ya gabata a baya mun karanta hadisin Muslim da annabi ya ce isna'u kulla shay'in illa nikah, ku yi komai in banda saduwa ta aure, wanda wannan magana ita ce sahihiya. Hatta ma tahta al-izar din ba haramun ba ne, ba haramun ba ne, sai dai in jima'i ne lokacin da yake zamantowa abu ne wanda yake haramtacce. Sannan idan kuka duba ma yahillu lirrajuli min imra'atihi, lafazin imra'a za ku ga a cikin ƙur'ani, in ka karanta ƙur'ani za ka ga mutum da matar shi, wani lokaci sai ka ji Allah ya ce imra'a, wani lokaci ya ce ahlu, wani lokaci ya ce sahiba, tare da cewa ita matar dai ita ce matarka. Malaman da suke bibiyar lafuzza na ƙur'ani suka ce kowane lafazin Allah ya gaye shi ya ce imra'a, to akwai saƙon da ake isarwa. In aka ce zauja, Akwai saƙon da ake isarwa. Ya ga ce sahiba, akwai saƙon da ake isarwa. Mai wayan nan ya hakurar da mu da ita. In aka ce kuma ahalu, akwai saƙon da ake isarwa. Suka ce duk lokacin da kaji Qur'ani ya kira matar mutum ya ce al'ahlu, iyalinka. To na ana ishara ne zuwa ga cewa mace ce wadda ana zancen ahalinka su ne abokan mai mu'amalarka da shawararka da hulɗarka. Kamar yanzu idan kuka duba a kissar Annabi Musa, lokacin da ya hangi wannan huta. An fahimta? A wani da wani lafazi aka aiki ana? A? Qala li ahlihi imkuthu. Kaga matsala ce ta a tattauna ko? Ga huta can na hanga, za mu je tare da ku ko ni kadai zan je kaza kaza ku zauna. Babi na mai istishara. An fahimci wannan. Da sauran alfatun da suka zo na ahali zaka hararo wannan a cikin Qur'ani. Amma an kaji an ce imra'a, to akwai matsala. Ko dai matarka ce wadda baka aihu da ita ba, da haka imra'a ce. Ko kuma ma aqida ku da addini ku ba ma ɗaya ba. An fahimta? Shi ya za ku ga imra'atu Lut Allah yake cewa. Imra'atu Nuh, saboda duk ba lahiya ne. An fahimta akwai matsala. Shi yasa ko kuma ya zamanto ba ta aihuwa. Lokacin da bata fara aihuwa duk ana kiranta imra'a. Shi yasa in ka kalli qissar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, a farko da aka fara magana da wannan Annabi Zakariya, shi ma cewa imra'ati aqir. An fahimta? To amma in ta aihu ko ta fara ɗaukar ciki to sai a ce zauja. Kun san me ma'anar zauja? Az-zawju shine abu biyu ai ko? Da ta aihu ai sun zan biyu kenan. Ɗanta ya hito daga gare ta an ci riba, ya zan biyu. To in tana ita kadai imra'a ce. An fahimci wannan? To amma in ka ji an ce sahiba, li'anna sahibatu sirr. Kun san kuka lura da ɗan adam, akwai wanda ɗan adam yake sirri da su. Kuma ƙur'ani ya kawo su a jere a sura ɗaya, duk wanda ya izo biyu kuma ya san wannan. Duk wanda ya juz'i ɗaya, hizbi biyu ya san wannan, sai dai mai yiwa baka nan ga hararo shi. Ku dubi a suratu Abasa da Allah yake cewa yawma yafirru al-mar'u, mi ya fara da shi? Min akhihi, sai aka ce wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Guda nawa aka yi? To galibi waɗannan su ne abokan shawararka. In kana yaro ƙarami baka san me ma'anar uba, baka san me ma'anar uwa ba, kannunka da yannunka da su ne abokan sirrinka. Haka ne? In suka tashi fallasa kan kai lahi sai su je ga tsoho. A wannan marhala su ne abokan me? Su ne abokan sirrinka. To in ka manyanta, ka san da su ma yare ne irinka, suna buƙatar shawara ne, ba gare su ya kamata a nema ba. Yau mai firul mar'u min akhihi, sai aka ce wa ummihi wa abihi, sai kowa shawara da uwa da uba. Kaga wata kana so ka aura sai ka zo wajen tsohuwa ka ce to akwai wata, saboda su suka san in harkar kasuwanci ne ko mu'amalar rayuwa da sauransu, sai ka zo wajen tsoho, saboda a lokacin su ne ashabus sirr. Wa ummihi wa abihi, sai aka ce me? In kai aure yanzu mahaifinka da mahaifiyarka ba su ba ne abokan sirrinka, wa sahibatihi. Haka ne ko ba haka ba? Galibi haka ne. In ma baka yadda haka ne. Dukkan mu a nan masu mata, abin da matarka ta sani a kanka a gidanku ba wanda ya san shi. Haka ne? To ita ce sahibatu sirr, shi yasa aka ce mata ne, aka ce mata sahiba. To za a zo lokacin da ta tsuwa ka tsuwa, ba ita ce mutuniyar ba yanzu, ƴaƴanka ne. An fahimta? Ita da kanta yanzu ƙoƙarin take ta rabu da kai, ko abinci ya ce ku kai babanku abinci, ku kai babanku masallaci, ku kama buta, yanzu ba ita ce sahibatu sirri ba. Ƴaƴanka ne, shi yasa aka ruhe wa bani. To kaga a siyakin da aka yi bayanin sirrin ɗan adam, a wannan siyakin ne aka kira mata da mai sahiba. Saboda galibi sahib abokinka, ko da a wajen gida in kana da aboki ana samun sirri tsakaninka da shi. To kaga na ai sai aka ce imra'a, saboda akwai matsala tana jini kenan. A lokacin babu kusantar aure, ba ce zauja ba, ba ce sahiba ba, sai aka ce imra'a. Wa an Ummi Salama radiyallahu anha, an karbo daga Ummu Salama radiyallahu anha annaha qalat, take cewa kanat an-nufasa'u taq'udu ala ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam.
Mata masu jinin biki sun kasance suna zama a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam ba'da nifasiha, bayan haihuwarsu, 40 yawman, tsawon kwana 40. Wato suna tsawon kwana 40 na jiran jinin ya ƙare. Yace rawahul khamsatu, malaman nan biyar sun rawaito shi, illan Nasa'i, in banda al-Imam an-Nasa'i, wal lafzu lahu, wannan wal lafzu li Abi Dawud, wannan lafazin na al-Imam Abu Dawud ne. Ibn Hajar kun ga dan ya ƙara tabbatar da abin da muka faɗa cewa hukunce-hukuncen jinin biki da na al'ada abu ɗaya ne, shi yasa ya tara su a babi ɗaya. Asali da ya kulla babin mu ya ce babul haid, amma kuma a cikin sai ya kawo annifas. Shi yasa al-Imam an-Nawawi cikin al-Minhaj ala sahihi Muslim yake cewa malaman musulunci sun yi ittifaki cewa hukunce-hukuncen al'ada ɗaya suke da hukunce-hukuncen jinin biki, ba su da bambanci. To sannan kuma Ummu Salma take wannan ka'idar take gai tana jingina ta ga zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Idan ba ku manta ba, ina ganin karatu na ƙarshe da muka yi a mustalahul hadith, ikhtisar ulumul hadith, waɗannan matsalolin muka karanta. Idan sahabi ya jingina abu ga zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, ko ya jingina shi ga kansu ko sauransu, wani hukunci gare shi? In ya jingina shi ga zamanin Annabi da hukumin raf'i, babu ko shakku yana da hukuncin cewa hadisi ne marfu'i. Wato al'ada ce sananna a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam cewa idan mace ta aihu, to za ta iya jira kwana 40 tana jini. Wato daga lokacin da matarka ta aihu, in kaga tana jini kwana 1, 2, har sai ta kai kwana 40, to kada hankalinku ya tashi, ba matsala bace. Ana iya samun haka. Wani lokaci kuma wata za ta yi kwanakin da ba su kai 40 ba. Wani lokaci kuma a cikin kwana 40 ɗin da ya ‘yan kwanaki jinin ya ɗauke, ya sake dawowa, ya ɗauke, ya sake dawowa, ya ɗauke, sai ta gama tazarar wannan kwana 40. Amma babban abin da ya wajaba mata sosai, abin da ake nuhi da kwana 40 na bayan haihuwa shine jiran jinin ya ƙare. Idan ta aihu yanzu bayan magariba, bayan isha'i jini ya yanke, to wajibi ne ta yi wanka ta ci gaba da al'ada, ta ci gaba da ibada. A babin shari'a ta gama 40 kenan. Sai dai in jinin ya sake dawowa, ita ma ta sake dawo ma hukuncin. Jahilci ne mace ta zauna ta ce an ba ta kwanje, an ba ta hutun kwana 40 ba ta sallah. Wata jini ya ɗauke mata da aihuwa kwana 2 ko kwana 3 ko sati ɗaya, ta yi ta zama haka ta ce ba ta gama 40 ba. Abinda ake nuhi da 40 ɗin shi ne jinin. Idan ya ɗauke kamin haka shi kenan al'adar ta ƙare. An fahimci wannan? In ya ɗauke kamin haka al'adar ta ƙare. In bai ɗauke ba kuma za a jira shi tsawon har kwana 40. Haka a lokacin da mace take naƙuda, in jini ya fara zuwa tun a lokacin, tun da kaga naƙuda ai dab take da aihuwa. Ka'idar malamai kuma ma qaraba shay akhadha hukmuhu, abin da ya kusa da abu ta hukuncin shi yake ɗauka. Wato da su tana naƙuda sai jini ya fara zubowa, to shikenan babu sallah a kanta. Amma kamin ta aihu tana naƙuda, jini bai zo ba, misali ruwa suke zubowa da sauransu, wannan bai hana ta sallah. Wannan ba zai hana ta sallah, sai ta yi sallah gwargwadon yadda take iyawa. Fattaqullaha mastata'tu. In ba ta iya yi a tsaye sai ta yi a zaune, in ba ta iya yi a zaune sai ta kwanta ta yi sallah. Amma dai a lokacin sallar ba ta faɗi ba, saboda abin da yake hana ta yin sallah shine jini. Jinin kuma bai fara zuwa. Jinin kuma bai fara zuwa ba. A mazhabar Imam Malik abin da ya shahara, su sukan ce mace kwana 60 take yi. An fahimci wannan? Saboda Imam Malik mazhabar shi sun ɗauka cewa wannan kwana 40 da Ummu Salma ta gai shine al-ghalibu fin nisa'i. Abin da ya rinjaye yayi yawa game da sha'anin mata. Amma na isa mun ɗaiɗaikun da za su wuce kwana 40. Duk da wannan magana da yawa daga cikin malamai ba su karɓe ta ba. Abinda da ya sahihi bakin kwana 40 ne. Idan ya wuce kwana 40, abin da ya ɗoru in ya wuce kwana 40 to ya zama jinin rashin lahiya kenan. Kenan sai mu koma babin istihada da matsalolin da muka karanta a baya.
Haka akwai matsalar da malamai suke tattauna game da mace mai jinin biki. Sai su ce idan tana jinin biki sai jinin ya yanke, daga baya kuma sai ya dawo. To wannan na biyu din da ya dawo, ai ana buƙatar a san jinin biki ne ko jinin al'ada ne. Ai suna da bambanci. Jinin biki ne ko jinin al'ada ne. Me fa'idar wannan saɓani? Me fa'idar mu tantance tana jinin biki sai ya ɗauke, bayan kwanaki sai wani jini na biyu ya zo? Me fa'idar na biyu ɗin nan mu tantance jinin al'ada ne ko jinin biki? Ha? Saboda me? Tana iya yiwuwa akwai saki tsakaninta da mijinta. Misali, mutum ne matar shi tana da ciki, ya ce to shi gaskiya bai iya sakin mai ciki saboda tana da tausayi. Abun tausayi ne a ce tana da ciki ya sake ta. Aka kira shi aka ce ta aihu, ce ta sauka, aka ce lahiya, ce to a haɗa mata da saki. To kaga yanzu tun da ya sake ta bayan ta haihu, to yanzu babu zancen cewa a tun da tana ciki, an huce zancen ciki tun da bayan aihuwar sakin yanzu. To yanzu ai za ta yi lisahin idda. In tana jini, tun da mace tana al'ada, mace ce mai al'ada, kenan kaga za ta yi jini uku ta tsalkaka sannan a ce al'adar ta gama. To kaga yanzu tunda tana cikin jinin biki aka sake ta, ba a fara lisahin jinin sakinta ba kenan. Kenan sai ta gama jinin biki, in ta ida shi gaba ɗaya, sannan ta zo ta yi jini uku ta tsalkaka, sannan ta ida me, sannan ta ida iddata ta saki. To sai ya zamanto bayan tana cikin jinin bikin, jinin bikin ya ɗauke, ta yi wanka ta fara ibada, sai jini ya zo a karo na biyu. Wannan na biyu ɗin, kaga idan muka ce jinin al'ada ne, ta fara lisahin iddar ta kenan. Idan muka ce a ba jinin al'ada ba ne, jinin biki ne, har yanzu ba fara lisahin me, ba fara lisahin al'ada. Abin da ya shahara wajen 'yan malikiya, ko da kitabul akhdari haka ake karanta ko, cewa idan na farkon nan ya ɗauke, alisafa tsakanin na farko da ya ɗauke da na biyu da ya zo kwana nawa ne yake tsakaninsu. Saboda sukan ce mafi ƙololuwar kwanakin tsalki ga mace kwana 15 ne. To idan ta tsarkaka daga jinin biki, baya haka muka lisa kwana 15 sai jini na biyu ya zo, to sai su ce to na biyu ɗin nan al'ada ne, ba jinin biki ba ne. In bai kai kwana 15 ba, sai su ce dumma ilal awwali. Kenan sai mu ce cikon jinin bikin na biyu ne, wato na farkon nan da ya zo, wannan jinin na biyu da ya zo cikon na farko ne wanda shi da jinin biki. A wanda wannan saɓani yana da fa'ida sosai. Tantance wanne ne daga cikinsu a wannan matsalar yana da fa'ida sosai. Musamman kun san akwai matan da idan suka aihu suna yi su yi shekara 2 ba su sake ganin al'ada ba. Waɗansu matan in dai suna shayarwa, kamin rikitattu su rikita mata a yanzu, a yi ta ɗura musu waɗannan magungunan da me sai zama duk al'adar ta rikici ko da shi mace jini take. Kafin su shiga wannan hayaniyar da wannan rikicin, akwai matan da in dai suna shayarwa to ba su ganin jini. Ka'idar kenan. In dai suna shayarwa ba su, da sun gama jinin biki, to su da al'ada kuma sai dai me, sai lokacin da ta yaye ɗanta ya bar shan nono, ko yadda gare ta bar shan nono. To kaga irin wannan mace ce ka sake ta tana cikin jinin bikin, ta zo ta gama jinin biki ba ta fara ganin al'ada ba, ta yi shekara 2, kaga duk bonus ne na al'ada na takaba kenan. Na ce takaba abin na idda, duk bonus ne shekara 2, kana nan kana kasawa, kana rabawa, kana auna, kana duba, shekara 2 kamin ta fara shi ba maki lokacin ka sauka ko ita ma ta sauka ko abin da ya kama da haka. Na yi ishara ɗazu ga maganar wanda ya ce ba zai saki matar shi ba saboda tausayi, tana da ciki. Na'am, in yayi saboda tausayi wannan wani abu ne da ba, amma mace mai ciki in an sake ta sakin na faruwa. Wannan ko saɓani babu tsakanin mata. Duk wanda kaji ya ce ma in an saki mai tana da ciki ba ta saku ba, to da ƙiƙi ne. Da ƙiƙin masu hula harko bai san ba menene shari'a, kuma bai san ba menene fiqh.
Wannan matsalar tana yawo cikin mutane sosai, hatta a mashari'antu, kamar yadda waɗansu daga cikin masu shari'a suke gaya min cewa akwai wanda suke cewa in mace na ciki sakin bai yi ba. Wanda wannan saba ma ittifaƙin malaman musulunci ne, saba ma nassin ayar Qur'ani ne. Ai tunda Allah ya ce idan mace na da ciki ga iddarta, ya nuna sakin yayi kenan. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'na hamlahunna. Allah ya ce mace a suratul talaq, mace da aka saki iddar tana in tana da ciki iddar tana karewa da mai da haihuwa. Kenan kaga inda bata saku ba da ba a zancen cewa ga iddar. Amma ga zo kai kinkime mai rawani, a zo mutum yana tambaye shi fatawa yana irin wannan kwamsawar kuma a yi mai kabbara alisa a cikin fuqaha'u, kaga wannan alamun tashin kiyama sun fara bayyana kenan. Shi ne lokacin da zaka ji jahilai suna tsoma baki a cikin matsalolin addini, alamun tashin kiyama kenan. Wa fi lafdhin lahu, a wani lafazi na al-Imam Abu Dawud, walam ya'murha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama bi qada'i salatin nifas. Annabi alaihi salatu wassalam a lokacin da mai take cikin jinin biki bai mata umurnin taramka sallah ba. Malai ce wasu sahahul Hakim, al-Imam al-Hakim ya ingantar da wannan hadisi. Wannan shine ka'ida sananna. Kamar yadda ya zo a hadisin Mu'adha wanda ta ce ma Aisha radiyallahu anha, me yasa idan mace tana jinin al'ada za a ce ta ramka azumi amma ba za ta ramka sallah ba? Amma ba za a ce ta ramka sallah ba. Ta ce mata ke yar haruriya ce, wato haruriya su ne khawarij, ana kiransu haruriya saboda sun je sun zauna a harura lokacin suka bijire ma sahabbai a lokacin Ali bin Abi Talib. Sai ta ce mata kawai ita ce tambaya ce kawai take ba wai aqidar ta bace aqidar haruriya. Ta ce mata to a zamanin annabi haka lamarin su ya kasance, sukan yi jinin al'ada a zamanin annabi alaihi salatu wassalam, sai a ce su ramka azumi amma ba su ramka sallah. Ba su ramka sallah. To haka idan jinin biki ne, saboda me aka ce mace ta ramka sallah zai mata wahala. Yanzu akwai da in tana al'ada za ta yi kwana 7 misali, za ka ce ta ramka salloli biyar biyar gida 7. Mace da waɗansu daga cikinsu da sallar asubar ma da kyar sai an yi da gaske, to an ce ta ramka ta kwana 7, biyar gida 7 nawa za su yi? 30, sallah 35 aka ramaka Allah, kasa akwai nauyi. An fahimta? To amma shi azumi da yake yawan shi ba irin yawan adadin salloli ba ne, to sai a ce ta ramka. Ta sha kwana 5, kwana 7, kwana 10 sai a ce ta ramka. An fahimci wannan? Haka na daga cikin matsaloli masu muhimmanci a babin jinin biki, matan da suke aihuwa a cikin azumi. Ko da malaman da suke yin fatawa cewa idan mace na shayarwa ko kuma tana da juna biyu, tana da ciki, ba za ta ramka azumi, ciyarwa za ta yi. Ko da waɗannan malaman a fatawarsu cewa suke in cikin azumi mace ta aihu to wajibi ne ta ramka. Me yasa aka ce wajibi ne ta ramka? Saboda lokacin da ta aihu ai jinin biki take gani. An fahimci wannan? To jinin bikin ai ko ta so ta yi azumi ba za ta yi ba. Kenan yanzu ita illar ta ba shayarwa ce ta hana ta me? Ba shayarwa ta hana ta azumi ba. Jinin biki hana ta azumi. Kenan ku ayi la'akari da wannan sosai. Da ta zo ta fara yi mazancin ciyarwa zan yi ko shayarwa, yau shi kika yi azumi, sai ka ce kaulan wahidan ranko zaki. An fahimta? Musamman in ya zama to tun farkon azumin tana cikin jinin bikin sai da azumin ya kare kaf. To kaga nan kwana 30 in 20 ko kuma 30 ko 29 ne, to rankon sun zama mai wajibi kame. Shi yasa kuka ga matsalolin fiqh da matsalolin ibada suna daga cikin matsalolin da ya kamata ɗalibin ilimi ya ba su muhimmanci. Kai a matsayinka na musulmi akwai ibadodin da ko da yaushe kana mu'amalantar su, to dole ka nemi fahimta. Haka ɗalibin ilimi, waɗansu fatoyi in ka ji ana turo maka amsoshin da waɗansu ke yi musamman a kafofin sadarwa, wallahi za ka sha mamaki. Za ga kamar ana ta ne ba tsari, kowa yakan iya yin fatawa yadda ya ga dama bisa kan tsarin da yake so. In ba haka ba, a ɗauki mutum cikin babban masallaci yana zaune Ɗaruruwan mutane na zaune gabanka. Mutum ya ce ya saki mace bata saku ba, in tana ciki bata saku ba. Tun yana wata kalkala ko sugura ce ko kubura, Allahu alam, kana bata saku ba, kaga wannan Allahu ta'ala al-musta'an. Nawa ne kuke isha'i yanzu? Da 50. Kitabu sala, littafin da yake bayani game da sallah. Babul mawaqit, babin da yake magana kan lokutayyan sallah. Abin da ya shahi littafin nan da malai a nan, kaga shine kitab ɗinmu na biyu, mun gama kitabut tahara. Yanzu mi zai biya baya? Kitabus sala. A ka'idar malamai da suke rubutu a fiqh galibi suna farawa da kitabut tahara kamin su kawo kitabus salati. Saboda me? Sallar ka ba za ta inganta ba sai ka yi me? Sai kana da tsarki. Da haka kamin ka shiga sallah sai ka yi tsarki. To da haka bari a karantar da ke hukunce-hukuncen tsarki ta kwana. Idan ka iya su, sannan sallah ita ma kamin ka yi ta sai lokacinta ya shigo. To sai a kawo kitabus sala. Kayan ai bayanin sallar sai ma bayanin lokacin sallah. Wanda duk yadda aka samu ci gaba na zamani ba zai wadatar da kai ba daga sanin lokutayyan sallah. Dan hatta shi ci gaban na zamanin sai an kiyasta shi da asalin sanin lokacin sallah sannan ake samun natija. Amma kuma shi al-Imam Malik da ya zo a Muwatta sai ya saba ma abin da aka saba wajen malamai. Malamai sukan fara magana kan tsarki sannan lokacin sallah. Shi da ya zo sai ya fara da lokacin sallah kamin tsarki. Saboda wajen Imam Malik lokaci yana gaban tsarki. Da za a samu cunkoso tsakanin lokacin sallah da yin tsarki, sai ya ce ka rabu da tsarkin ka ɗauki lokacin. Misali, a wajen al'imamu Malik, da za ka tashi da asuba saura minti 3 rana ta ɓullo. Minti 3 rana ta ɓullo. Kuma kakar baka da arwalla, baka da tsarki. Idan ka ce ka je ka yi tsarki sannan ka zo ka yi sallah rana ta faɗi, to sai ya ce ka yi taimama, rana ta ɓullo, sai ya ce ka yi taimama don ka samu lokacin sallah, tsalkin kuma mafu nan. Haka wannan ita ce ka'idar Imam Malik. Sauran malamai sun ce a wannan ba uzuri ba ne. Ba ka tashi minti 3 ya rage bai, to kana da uzurinka na kama kara a tashi tunda ba da gangan ba ne. Je kai tsarki ko da lokacin sallar zai gita, to kai kana da uzuri. Wanda wannan magana ita ce sahihiya. Ita ta inganci sama da maganar Imam Malik. Wa ala Abdullah bin Amr radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullah bin Amr, Allah ya kara mishi yadda da shi da mahaifin shi, anna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam qal, cewa annabi Allah alaihi salatu wasallam yana cewa waqtu dhuhri, lokacin sallar azhar yana shigowa ne idza zalati shamsu, idan rana ta karkata. Kaga ba karhe biyu ba ne a shi. Shari'a ba inda tace karhe biyu ne lokacin sallar azhar, babu wannan a karatu. Kawai abin da shari'a ta ce in rana ta karkata daga tsakiya, in karhe 10 na rana a garinku rana ta karkata daga tsakiya, to azhar ta yi. Shikenan ta. A zamanin annabi akwai agogo ne? Ba wani karhe 2, karhe 3, karhe 1, karhe 5, ba wannan a lokacin annabi alayhi salatu wasalam. Kawai abin da ake kallo shine rana ta karkata daga tsakiya, eh to lokacin sallar azhar yayi, da ittifaqin duk malaman musulunci ba sa wani kan wannan. An fahimci wannan? Wa kana dhillur rajuli ka tulihi, har zuwa lokacin da inuwar mutum, kuriyar mutum za ta zamanto ka tulihi, daidai da tsawonka take, malam ya hadur al'asur, matuƙar dai la'asar ba ta shigo ba, to lokacin yana. Wato an gaya maka awwalul waqti din ne da akhiru, farkon lokacin da ƙarshe. Farkon shi na fara daga ina? Daga rata karkata daga tsakiya. Yana nan yana nan har zuwa lokacin da kuriyarka za ta yi daidai da kai, matuƙar la'asar ba ta shigo ba. To nan abin da malamai ke cewa, idan rana ta karkata, in ka duba kaga kana da kuriya a lokacin, wannan kuriyar taka, in ka zo auna tsawonka, to baka sa da ita. Kamar misali, tsawonka metar 1.5 ne. Amma da lokacin da rana ta karkata, daman kana da me, sai ka kana da una, kana da kuriyarka, Sai ka auna ta sai ka ga tana da centimeter 30. An fahimta? To wannan 30 ɗin ba za ka sashi cikin awon ba. Lokacin da kuriyarka ta yi daidai da tsawonka na metar 1.5 ɗin nan da kake da kuma ƙarin 30 ɗin nan na zawali, to a lokacin la'asar ta shigo. Kun fahimci kiyasin? Yawwa. To lokacin da wannan lokacin ya zo, to yanzu lokacin azahar ya ƙare, lokacin la'asar kuma me ya kuso ya shigo. Wa waqtul asri, lokacin la'asar ɗin nan yana nan malam tasfarra shams, matuƙar rana ba ta yi fatsa-fatsa ɗin nan ba, ta yi shishishe ba. Wato nan lokacin da yake magana shine zaɓaɓɓen lokaci. Kun san fuqaha suna kasa lokacin sallah gida biyu, su ce akwai al-mukhtar, su ce akwai mai ad-daruri. To lokaci al-mukhtar zaɓaɓɓe na la'asar, daga lokacin da kuriyar nan taka ta yi daidai da kai, to yana na har zuwa lokacin da kalar rana za ta fara canjewa, ta fara yin fatsa-fatsa ɗin nan, ko mu ce shashashe ko mu ce yalo-yalo. To a lokacin lokaci muhtari ya ƙare, sai mai lokaci baruri, lokaci wanda yake na lalura. To lokaci na lalura kuma yana nan daga wannan lokacin har zuwa faɗuwar rana. Da rana ta faɗi, to lokacin la'asar ya ƙare da zaɓaɓɓen da ma kuma na lalurar gaba ɗaya. Wa waqtu salatil maghribi, lokacin sallan magariba kuma yana nan malam ya ribi shafaku, matuƙar shafaƙi bai ɓuya ba. Wato kunga, wato daga faɗuwar rana magariba ta shigo, malam ya ribi shafaq, matuƙar wannan ja wanda ake gani a yamma bayan faɗuwar rana, matuƙar wannan jan bai ɓuya ba, to lokacin magariba na yana ɓuya, to lokacin magariba ya ƙare, isha'i ta shigo. Wa waqtu salatil isha, shi kuma lokacin sallar isha'i yana nan daga ɓuyar wannan jan ila nisfil lailil awsat, sai zuwa rabin dare na tsakiya. Wato shine rabin dare ne kawai. In ka raba dare gida biyu tsakiyar, to lokacin me? Lokacin isha'i ya ƙare. Isha'i malamai suna tattaunawa lokacinta na ƙarshe wani lokaci yake ƙare. A sunan Nasa'i akwai hadisin da ke nuna cewa duk sallah lokacinta yana ƙarewa ne a lokacin da sallar da ke bi mata lokacinta ya shigo. In banda sallar azahar da ai da asuba, kaga asuba idan rana ta bullo lokacinta ya ƙare, azahar kuma bata shigo ba. Azahar sai lokacin da rana ta karkata daga tsakiya. To in banda nan, in ka ɗauka azahar da lokacinta ya shigo ba zai ƙare ba sai la'asar ta shigo. La'asar lokacinta ba zai ƙare ba sai magariba ta shigo. Magariba lokacinta ba zai ƙare ba sai isha'i ta shigo. To gini kan wannan sai wadansu masu ce to ita ma isha'i lokacinta ba zai ƙare ba sai asuba ta shigo. Da asuba ta shigo sai su ce ma lokacin isha'i ya ƙare. Wadansu masu suka ce kuma a shi wannan hadisin da ya ce ila nisfin lailil awsat, abin da yake nunawa da dare ya rabu tsakiya, da dare ya rabu tsakiya lokacin sallar isha'i ya ƙare. Wanda wannan kuma shine abin da zahirin wannan hadisin ke nunawa, cewa baya haɗewa da lokacin sallar asuba. Wani zai ce to ita wannan tattauna ma meye unhwaninta? Ita ma sai mu ce tana da unhwani. Kaga idan muka ce lokacin sallar isha'i yana ƙariya ne in dare ya rabu biyu, misali mu ɗauka misali a ce rabin dare tsakiya shine 12 na dare. To idan mace tana jinin al'ada, in ta tsalkaka daga jininta kamin 12 na dare, isha'i ta hauta. Amma idan ta tsarkaka ƙarhe 1 lokacin isha'i ya haita ko bai ba, to kenan babu isha'i a kanta. To kaga fuqaha'ul Malikiyya da makamantansu da suka ɗauka cewa isha'i lokacin tana nan har asuba, sai su ce ko dab da asuba ta tsalkaka za ta yi isha'i ta ma haɗa da magariba. Dan su ce lokaci laluri na magariba yana ƙara da su da na isha'i a lokacin sallar asuba. To kenan sai su ce a wannan lokacin za ta yi sallar magariba, za ta yi sallar isha'i. Wanda abin da as-sahihiyar magana shine mace a lokacin da ta tsalkaka, to a lokacin sallan nan in akwai, in a lokacin wata sallah ne, to sallan nan kawai za ta yi.
Idan ta tsarkaka a lokacin isha'i, isha'i kawai za ta yi, banda magariba. Saboda ita magariba bata ma hauta ba, ballantana mu ce ta ɗauki bashi. Lokacin da magariba ta tana da me? Tana da jini. Don haka magaribar bata ma hauta ba ne kwata-kwata. Ballantana izan can taramka, sai ka ci bashi kake ranko. Ko ba haka ba? Yanzu haka wani zai zo ya ce biya ni kaza, yaushe na ci bashin ka? Ai sai an ci bashi ake ranko. Da haka abin da sahihiyar magana, sallar isha'i lokacin ta yana kariya ne a tsakiyar dare. Amma lokacin ta zaɓaɓɓe da annabi ya hiso, alayhi salatu wassalam, shine thuluthul layl awwal. In ka kasa dare gida uku, ƙarshen kashi na farko daga cikin uku shine lokacin ta muhtari. Kun san ita isha'i ta sha bamban da sauran salloli. Yanzu ka ɗauka asuba, lokacin ta zaɓaɓɓe yana fara daga mai fitowa alfiji. Azhar lokacin zaɓe yana fara daga karkatar rana daga tsakiya. An fahimta? To amma ita asuba, ita isha'i, kamar da za mu zo mu shi a gaba, annabi alaihi salatu wasallam ya yi son a jinkirta ta. Kamar yanzu misali da za mu raba dare gida uku misali, mu ɗauko daga haɗuwar rana zuwa misalin irin ƙarfe 10 haka misali, Vendezer, ko mu ce irin 21 30, ko misali Vendezer misali. To sai mu ce wannan shine kashi na farko, sannan ga kashi na biyu, ga kashi na uku. To yin ta ƙarhe 10 nan na dare ya fi falala saboda yin ta ƙarhe 8 ɗin nan. An fahimci wannan? Duk da kaga mutanenmu isha'i, mutane na son yin gaugawar isha'i. Salloli guda biyu so da yawa a ƙasan nan ana yin su ba a lokacinsu ba. Sallar la'asar, sallar isha'i. Waɗannan salloli guda biyu a nan ƙasar su ne sallolin da aka yi lokacinsu bai ba. Mutane sun riga sun tsai da kullum la'asar ƙarfe 4 za su yinta. To yanzu a nan garin akwai lokacin da la'asar tana shigowa ne ƙarfe 4 da minti 13 da 14. Ka yi ta ƙarfe 4 daidai bi kai. Ba a sa abin da kai ba gaskiya. Saboda kai ka yi ta da niyyar farilla, farillar kun ba ta yi ba, batila, a banza ta shi. A banza ta shi. Haka idan aka yi sallan magariba, ka kasa kunne bayan minti 30 kai. Za ka sha an fara kiran sallar ɗan sura. Ha? Minti 25, minti 30 sai ka ji ana ta kuwa, sai ka aza waɗansu ne ba su yi magariba ba. Ratrafashi ne ake yi. Waya shi sallar isha ce ake yi. In dai ka yadda addini kake, aljanna ce kake nema, to sallah tana da wata ka'ida. In ka yi ta kamin lokacin ta Allah bai so. Inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta. Sallah farilla ce da Allah ya sa mata lokaci. Annabi da kanshi alaihi salatu wassalam sai da aka turo mala'ika Jibril daga sama ta bakwai. Aka ce zo ka gwada mai lokutayyan sallah. Hadisin yana na Abu Watta. Ya zo a lokacin azhar, lokaci na farko ya gwada ma annabi to wannan azhar ga lokacin ta. La'asar ya zo ya gwada mai, magariba ya zo ya gwada mai, isha'i, asuba, gobe ya dawo ya gwada mai lokaci na ƙarshe, ya ce mishi to abin da ke tsakanin waɗannan lokutayya guda biyu su ne lokacin sallah. Annabi ma sai da aka koya mai alaihi salatu wassalam. To ballantana mai kaga akwai matsala, akwai matsala. Wurin surare ma za ga wani lokaci tun karhe 3:45 wani ya yi sallar ya gama. Fa ba ana akwai lokacin da za ka samu tun karhe 3:30 lokaci ya shigo. Akwai lokutayya, amma akwai lokutayyan da karhe 4:10, musamman nan garin nake muku magana, karhe 4:10 har 14 wani lokaci da asar tana kai kayan shi. An fahimci wannan? To sai karsa me mice ce gaugawa da ake, mi kake gaugawa, mi kake ci na baka na zuba da zai sa kai gaugawa kai sallah lokaci bai wuce mutum ya ce yana so ya je wajen aiki ko yana so ya je kasuwa, wani ma fada ce zai je ya zauna kawai. Saboda haka kawai sai a yi sallah lokaci bai ba. Kamar yadda su ma daga waɗansu suna wani shirme, su kuma ‘yan sabin ustazan nan ne. Sai mutum ya ce to a masallacinmu ana isha'i lokaci bai fara, suna yin raka'a biyu misali kahin lokacin isha'i, sai ya bari sai sun yi raka'a biyu sai ya zo. To ka ƙara su da kai ma, tunda su a ganin su ba su yadda ba lokaci bai shigo ba, su a wajen su isha'i daidai take, kai kuma ka san tasu isha'in lalatatta ce, kuma ka zo kai gini a kanta. Kaga kai in gaba alƙali ne ya kamata ma haɗa ma da bulala 10, saboda abun yayi yawa, abun yayi yawa. Wa waqtu salati al-isha, Wa waqtu salatu subhi, lokacin sallar asuba kuma yana nan min tulu'il fajri, daga bullowar alfijiri, ma lam tatlu'i shams, wato rana bata bullo ba. Wato daga alfijiri na biyu, ba na farko ba, alfijiri na gaske na biyu da ya bullo, lokacin sallar asuba ya shigo, yana nan ba zai yi ta ba sai bullowar rana. Da rana ta bullo to lokacin sallar asuba ya kare. Ma da ya ce rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Za mu kwana a nan, a darasi mai zuwa insha Allah za mu sake ɗauko babin ta yadda hadisan za su bi juna. Wallahu ta'ala a'la wa a'la.